Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon channel labo mai suna Hausa International TV. Don Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun yi sabon bidiyoyinmu za kuna samu akan lokaci insha Allah. Don Allah ku danna mana subscribe, kuma muna so ku yi share na wannan bidiyon saboda yana da amfani sosai, kuma ku ƙara ƙarfin gwiwa akan turawa yan uwa da abokan arziki. Insha Allah za mu na kawo muku abubuwa da yawa a wannan channel ɗin insha Allah. Don Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, kuma ku tura mana wannan bidiyon ta ko'ina da ko'ina insha Allah. So a yau za mu yi bayani ne akan yanda mutum zai cire wa bidiyon shi background, saboda mun san mutane da yawa suna short videos kamar su TikTok videos da su Likee da dai sauransu, saboda bidiyoyin media nan dai suna da yawa. Saboda haka za mu nuna mana yadda mutum zai cire background nashi, ko da ma ya ɗan yi wani bidiyon shi ne yana so ya yi wani jawabi kuma background ɗin bai mishi kyau ba, kuma babu green screen, saboda kun san mutum ya cire video background to lallai ne sai da green screen. To insha Allah za mu nuna muku wasu hanyoyi da za ku bi wanda ba za ku yi amfani da green screen ba, kuma za ku cire background naku cikin sauƙi insha Allah. So mutane da yawa suna amfani da KineMaster wajen cire green screen. To insha Allah mu za mu nuna mana wani hanya wanda za ka cire background ba tare da ka yi amfani da green screen ba insha Allah. So akwai wasu bidiyoyi da muka yi wanda za mu fara nuna muku yadda ake cire video background mai sauƙi insha Allah. Bidiyoyin suna nan kamar haka. So kun gani, wannan shine bidiyon da aka yi removing na background nashi kuma ba tare da green screen ba. So ga kuma asalin wanda yake da background ɗin kenan kuna kallo, wayannan su ne bidiyoyin. So idan kuma kana so ka cire wa hotonka background kuma ka ɗora mishi wani color wanda zai burge ko masoyiyarka ko kuma wanda kai ɗin karan kanka ma, wanda idan ka sa mai wannan animation skill ɗin to zai burge ka sosai. So kamar dai wayannan da kuke kallo dai. So insha Allah wannan hanyoyi ne masu sauƙi yanda za mu nuna muku yadda za ku cire abubuwan da sauƙi insha Allah. So dama shi video background dai ana amfani ne da shi wajen dole ne sai an sa green screen. To insha Allah abu mai sauƙi ne, saboda haka mu muna so ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe, kuma ku tura mana bidiyo nan ta ko'ina da ko'ina, saboda za mu fara muku bidiyoyin ne insha Allah nan da kwanaki ƙalilan. Insha Allah za mu fara muku wannan bidiyon akan yanda za ka cire green screen na kowane bidiyo ne, ko da ma bidiyon ya kai minti 30 ne. Insha Allah za mu nuna mana hanyoyi suna nan da yawa kamar haka. So da fari dai kuma za mu so mu gaya muku cewa kun san KineMaster dai wani application ne babba wanda ake amfani da shi. So yanzu za mu fara kawo muku abubuwa kaɗan daga cikin KineMaster, kamar abubuwa dai kamar haka. Misali, kun ga wannan bidiyon, so kun san yadda ake yi da KineMaster. So insha Allah wannan hanya ne mai sauƙi da dai wasu abubuwa da ake yi a KineMaster. Insha Allah za mu na nuna muku saboda kuma ku amfana, kuma ku ƙaru, kuma ku je ku yi abun da ya kamata insha Allah. So don Allah muna so dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, kuma don Allah ku tura mana bidiyon nan, ku tura mana bidiyo, ku tura mana bidiyo ta ko'ina da ko'ina. Insha Allah mu kuma wannan alƙawari ne kuma za mu cika insha Allah. Mun gode sosai.